Shi yasa mun ka zo gaba ɗaya mun ka ce sai Alu, muka bi shi, kuma Allah ya sa yi nasara. Alƙawullan da ya yi mana ya cika. Albashin da Bafarawa ya riƙe min na shekara 7 ya haɗa abina gaba ɗaya ya bani. Sai gani Bafarawa ya yi mini asusun da ba zan iya yi ba. Shi ya tara min kuɗin. Saboda haka in ba ku sani ba ku sani, wahala mun saba da ita. Wahala ba ta samu saki gaskiya. Wallahi ku zo mu bi gaskiya tare da ku. Inda ya ga Allah ya ga dama ya bayyana da gaskiya nan ya bayyana da ita, ko ta wata ko ta hanyar wa. Ba Sheikh Usman bin Fodio mallaman na Sokoto suna nan ba? Allah ya kawo shehu yana bako, munafukan mallaman Sokoto ba abinda ba su a shehu ba. Ba abinda ba su yi mai ba, munafukan mallaman Sokoto. Malam Abubakar Jibril ya taba cewa ko da shehu ya zo akwai zaure 70 na munafuci a Sokoto. Zaure 70 na munafuci. Don haka Sokotawa munafuci sun ka gada. Sun gadi munafuci. Amma kuma bai hana mu tahi da 'ya'yansu a cikin addini. Mutum mai yawansu lokaci ya yi hurca ɗaya za su yi. Gaskiya za ta mamaye. Yanzu Sokoto, kamar yadda musulunci ya watsu a Madina, yanzu Sokoto kowane gida, yanzu Sokoto akwai gidan da sunna bata shiga ba? Sunna ta shiga kowane gida ko bata shiga ba? Har gidan babba da jikka in mun ka ce an ga wata suna shan ruwansu, bai sani ba, yana nan su sha ruwansu su koma su yi zamansu. Ba mu yadda a yi idi ba, sai su mata ne dariya, iyali ne dariya suke mishi. Don sun sha ruwansu, sun sha. Kanan kana wahala. ‘Yan majalisa shi, fadawan shi, sai sun ci tuwo gidaje da sun koshi sai a zo a zauna majalisa. Wai yanzu wasu sun yi sallah yau, su ma sun sha. Kai awawa baka sani ba, sun sha ruwansu, sun yi sallar su. Idin ɗaya na aka jiran ka gobe ka hau a take maka baya. Ana yi maka fafa lolo baka da nauyi, fafa lolo baka da nauyi, haka suke kallon ka. Kallon da suka yi maka kenan. Da sun mai da kai dabirtacce. Saboda haka gaskiya, ku zo mu bi gaskiya tare da ku. Ku zo mu bi sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mun yi kira cewa ba malaman Sokoto, duk malaman Najeriya, duk wanda ka ganin abin da muke akai ba daidai ba, ba wai wani dabirtacce wanda bai san ma inda ilimi ya mai da gaba ba, wanda ka so a bari ya yi muƙabala da Lukuwa don suna ne ya hito, waɗannan mun san mutanen banza ne, ina ruwanmu da su. Wani yana kuce kuce sai yaran mu sun ka zo suka same shi, ya ce bai yi. Wai shi Lukuwa ya kaso, wai ya yi suna ya yi muƙabala da Lukuwa. Kun san yanzu da hanyar gaba ɗaya ta Sokoto duk masu mulki babu abin da abba sana'ar da ka ba da kuɗi kamar ɓacin Lukuwa. Kun san da wannan ko? Gwamnatin Sokoto in kana so ka yi gira gare ta, ka ji kana ɓacin Lukuwa, ai ma SA. Wallahi wani ya yi ƙoƙari ya zazzagi Lukuwa, zai ce to kai ai ma SA. Yanzu ko abin gwamnati babu wadda ka baka ko 'yar biyar don zagin Lukuwa. In ka ji ka ɓaci Lukuwa an ba kuɗi, to babba da jikkana. Ya hito yana ɓace-ɓace sai a ce to an yi maka ɗan kwamitin ganin watan gidan sarki shi kenan. Saboda ɓacin da kai ma Lukuwa. To yau in ya kasance ba ku da sana'a in ba ɓacin Lukuwa ba, na ita ce muku wannan sana'a gajera ce, za a kai inda ba ta ci. Ko shi babba da jikka in al'amari ya canza ba ku sake ɓacin Lukuwa da a ba kuɗi. Muna roƙon Allah ya sa abin ya canza. Allah ya gwada mana mun samu shugaba na musulunci na ƙwarai wanda zai bi sawun na gabanin shi, ya bi sawun Abubakar na uku, ya bi sawun Ibrahim Dasuki, ya bi sawun Muhammadu Maccido. Waɗanga kun san ba mu taɓa samun matsala game da azumi ba da su, ko mun taɓa samu? Sun taɓa kawo mutane matsala? Sai wanga ɗan Yahudawa, abokin Yahudawa, wanda yake ya a aji annabi a ɗoki ainihin malaman hisabi. Wato magana da ganin wata ta ido su gaba ɗaya an aje, wai an samu ci gaba. To ci gaban ga da aka samu, wai tambayar mu, wai annabi ko ya san da shi? Ilimi na, to annabi ya san da shi.
Ka ba mu amsa ta farko ce eh, annabi ya san da shi. To annabi ya ce a bi shi wannan magana ta malaman hisabi, malaman falaki, tunda annabi ya san da ita, ya ce a bi ta. Ce i ina hadisi? In ko kace bai san da ita ba, wani abu na ya hito daga baya, to ina ruwanmu da abin da annabi bai san da shi ba? Sannan abin ban mamaki, abin da zai faru har alkiyama ta tsaya, duk annabi ya ba da labari, ko ba haka ba? Wabba da labarin saukar Isa, wabba da labarin hitowar Dujjal, wai fa da labarin Yajuj da Majuj, duk ba an faɗi ba? Lokacin da aka faɗi sun zo. To inda akwai lokacin da Allah ka so a yi aiki da malaman hisabi wajen tabbatar da wata, da lalle annabi zai faɗa mana. To wanga maganar ru'ya, sumu li ru'yati wa abdiru li ru'yati, akwai lokacin da za a aje ta, sai a dawo ana aiki da kwamfuta kawai. Ku hita batun dubin wata. To annabi ya faɗa mana haka? Wanda ce mana Dujjal zai zo, ya ce mana akwai lokacin da za a aje maganar ru'ya a komo ga malaman hisabi. To in ko addini na misa annabi bai faɗa mana haka ba? Bai cikin addini. Da duk kaji mutum yana magana haihuwa wuta, to dan bid'a ne. Magana kalmar haihuwa ma bid'a ce. Haihuwa wata halan oka ce za ta haife shi. Ganin wata ake magana, ba haihuwa wata ba. Wa zai haife shi? Wa a uwa shi? Magana haihuwar watan bid'a ce, magana ce ta malaman hisabi, ba aiki da ita. Saboda haka yan uwa musulmi, wallahi lokaci yayi, duk mutumin da ya zo ya kawo sabon abu, za a bar shi da abin shi. Man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa raddun, wa man ahdasa fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa raddun. Ko zo da sabon abu, za a bar mai abi ne. To sarki ya zo da sabon abu, me ya zo da shi sabo? Cewa a aje ru'ya ta ido a yi aiki da malaman hisabi. Sabon abu na ya zo da shi ko ba sabo ba? Sabo ne ko ba sabo ba? To Malam Murtala ya yi bayani, ya karanta littafai. In akwai wani cikin malaman shi wanda zai iya raddin wannan, shi ma ya karanta littafai tiriyan tiriyan a gani. Ya karanta, ko baka zo muƙabala ba, karanta littafan mu jiya. To amma ba ka da dalili kuma sai a ƙyale ka. Kai waye za a ƙyale ka? Saboda me? Ka saki gaskiya a barka. To wallahi duk wanda ya saki gaskiya, duk wanda ka son ya aza mutane bisa ga ƙarya, duk wanda ka son ya aza mutane bisa ga bid'a, ni abin da a ainihin wasici na ga Malam Murtala, ko bayan na mutu, ya ci gaba da ainihin gwangwada musu musiba ta karanta musu gaskiyan nan har su dawo akan ta. Abinda ya saki musiba a wurin su yake musiba a wurin su. Masaibu qaumin inda qaumin masalihu. Duk abin da ya zama musiba wajen wasu, wasu kuma maslaha ce gare su. Saboda haka duk lokacin da aka faɗi gaskiya, wani za ta zama maslaha gare shi, wata za ta zama musiba gare shi, ba zai karɓa ba. Saboda haka ku ci gaba da faɗin gaskiya. Malamai, matasa, ku ci gaba da da'awa, ku ci gaba da da'awa. Shi yasa kuke ganin ga Malam Shehu Tureta nan, da wuya a yi sati bai hita wurin wa'azi ba. Alhamdulillah, ga sunan ire-iren su, mu haka muka buƙata. Yanzu in lukoyan mutu ya riga ya yi ƙyanƙyasa, ya haihu, kuma haihuwa ta girma. Kai da ka faɗa a kashe luko, ai kama kara. ‘Yan farauta sun yi sake, zaki ya girma. Shina ɗan jariri ya kamata a kashe shi, yanzu ko ya yi ƙarhinsu. Da'awar luko ta watsa ko'ina, ta hita jihar Sokoto, ta fita ma Najeriya. In kun ji irin yadda mutanen wasu ƙasai sai ka kira, suna yabawa, suna godiya, sai kun yi mamaki. Don haka da'awar ta hurce duk inda kuke zaton da. Kun ga taron da aka yi na Idi bana, wai isa ya tara mutane haka nan in ba gaskiya ba? Gaskiya dai ta isa ta tara mutane haka nan. Allah shi fahimtar da mu. Sai na ɗan huta ko? إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر المسلمين، إن الدعوة إلى الله سبحانه وتعالى من خير أعمال النبي صلى الله عليه وسلم، وكان يدعو إلى الله ليلا ونهارا سرا وجهرا. وقام بمكة 3 سنين من أول نبوته يدعو إلى الله مستخفيا، ولما أنزل عليه فاصدع بما تؤمر صدع بأمر الله لا تأخذه فيه لومة لائم. فدعا إلى الله الكبير والصغير والحر والعبد والذكر والأنثى.